Wasu 'yan bindiga a jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin ƙasar sun yi awon gaba da mataimakin shugaban majalisar dokoki Muhammadu Bagudo. Mutanen ɗauke da makamai sun yi awon gaba da shi ne dan majalisar mai shekaru 66 a mai shekaru 60 a daren Juma'a garinsu da ke Bagudo, hedkwatar ƙaramar hukumar, jim kaɗan bayan sallar isha'i. To, da sanar da haka dai ne aka tura jami'an tsaro ta da rakiyar sojoji da 'yan banga waɗanda suka isa yankin, inda nan take kuma suka shiga farautar waɗannan 'yan fashi. Dan adawa ƙasar Kamar Issa Tchiroma da ya ikirarin lashe zaɓen Kamar ya umarci magoya bayansa da su ƙaurace wa dukkanin hada-hada a sassan ƙasar na tsawon kwanaki 3 a jere, tare da tsayar da dukkanin harkokinsa a cikin mako mai zuwa, da nufin tilasta hukumar zaɓe fayyace gaskiyar sakamakon zaɓen da ya gudana. Cikin wani saƙon murya ne Issa Tchiroma mai wannan kira, inda ya buƙaci wannan bore ta hanyar tsayar da ayyuka cak a ranaku 3, 4 da kuma 5 ga watan Nuwamba, wanda yake ya roƙi magoya bayansa da suka wuce wa tayar da hankali ko kuma haddasa husuma a faɗin ƙasar ta Kamaru. A Nijar, hukumi na aiwatar da sabbin haraji don jike asusun nan da aka yi wa suna asusun haɗin kai, wanda aka kirkira shekaru 2 da suka gabata kenan, makonni kaɗan bayan juyin mulki da ya kawo sojoji kan mulki. A wannan shirin da hukumi suka gabatar wa 'yan ƙasar, ma'aikata a sassa daban-daban, kama daga masu zaman kansu da gwamnati, za su ba da gudunmawar kashi 1 cikin 100 na albashinsu ga wata-wata, hatta kamfanoni. Kazalika an bayyana cewa za su ba da gudunmawa kama da kashi 1 zuwa kashi 2 na kuɗaɗen shigarsu. A Jamhuriyar Benin, 'yan majalisu ƙarƙashin inuwar jam'iyyar adawa ta Les Democrat na ci gaba da murabus daga wannan jam'iyya, kusan 'yan kwanaki bayan wata ganawa tsakanin tsohon shugaban ƙasar Boni Yayi da kuma shugaba mai ci Patrice Talon. Idan aka yi tuni, hukumar zaɓe Sena kenan ta yi watsi da takarar 'yan adawa na shugaban ƙasa, wanda hakan ya rusa ga baki ɗaya tsarin da 'yan adawan ke da shi. Waɗanda suka yi murabus daga wannan jam'iyya ta 'yan adawa ta Democrat kenan su shidda ne, sun gabatar da takarar su ga shugaban majalisa a zamanta na jiya Juma'a. A taron Paris kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo wanda aka gudanar ranakun 30 ga watan Oktoban da shuɗe, inda shugabannin ƙasashe da wakilan shugabanni suka amsa goron gayyatar shugaban Faransa Emmanuel Macron, ciki har da mai shiga tsakani na Amurka Massad Boulos da mai shiga tsakani na Qatar Muhammad bin Mubarak Al-Khulaifi. Shugaban Congo Felix Tshisekedi ya sake zargin Rwanda da bayar da tallafi da gudunmuwa na dabarun yaƙi da kuɗi ga ƙungiyar masu ɗauke da makamai ta M23. Jam'iyyar adawa a ƙasar Cote d'Ivoire PDCI-RDA ta sanar da shirin ta na shiga zaɓen 'yan majalisu da za a yi a watan Disamba, ganin cewa bata halarci zaɓen shugaban ƙasa ba da aka bayan da aka soke takarar shugabanta Tidjane Thiam. Jam'iyyar dai wacce ta fi kowace jam'iyya tsuha a Cote d'Ivoire ta dawo fagen zaɓe. A cikin wata wasiƙa da aka raba manema labarai jiya Juma'a, Tidjane Thiam ya yi kira ga magoya bayansa da su ci gaba da fafutukar lashe zaɓen. A jiya Juma'a ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kada ƙuri'a kan wani ƙuduri da ya jaddada cewa shirin 'yancin kai na Morocco ga yammacin Sahara shine mafita mafi dacewa ga yankin da aka share shekaru ana takaddama a kai. Yankin Sahara na da ƙasar Spain ta mamaye a shekarar 1975, wanda Morocco ta kuma ayyana ikonta a kai, duk da cewa Algeria ta nuna goyon bayanta ga 'yan aware na Front Polisario. Ƙudurin na jiya na baiwa Morocco damar shimfiɗa tsarinta na shugabanci wanda manyan ƙasashe suka bayyana amincewarsa a kai. A zaman na jiya, Algeria bata ta kauce wa ƙuri'ar, kuma ana kyautata za a kawo ƙarshen wannan takaddama, ganin ta yadda Morocco ta shimfiɗa tsarin cin gashin kai tare da zaɓin shugabannin al'umma daga cikin mazauna yankin na Sahara. Birtaniya ta sanar da sabon tallafi na fam miliyan 5, kwatankwacin dala miliyan 6 da 'yan canji, ga Sudan a yau Asabar, bayan rahotanni masu ban tsoro game da ta'asar da rundunar sa kai ta RSF ta aikata a lokacin kama garin El Fasher. A yaƙin da take da sojoji tun daga watan Afrilun 2023, dakarun sa kai na RSF sun ƙwace El Fasher ne a ranar Lahadin da ta gabata, inda suka rusa sansanin soja na ƙarshe a yankin yammacin Darfur bayan wata ƙawanya na watanni 18. Shugaban Koriya ta Kudu Lee Jae-myung ya roƙi takwaransa na China Xi Jinping da shiga tsakani don dawo da tattaunawa sulhu tsakanin ƙasar da makwabciyar ta Koriya ta Arewa. Yayin da suke ganawa karo na farko, shugaban na Koriya ta Kudu ya ce yana fatan Karfafuwar kyakkyawar alaƙa tsakanin China da Koriya ta Kudu, tare da ganin Beijing ta wuce gaba wajen gayyata alaƙar 'yan uwan juna, wato Koriya ta Arewa da Koriya ta Kudu. A Faransa, ofishin mai gabatar da ƙara ya shaida kamfanin dillancin labaran Faransa cewa an fara gurfanar da waɗanda ake zargi da hannu a fashin nan na gidan adana kayakin tarihi na Louvre a yau Asabar da yamma a gaban alkalin kotun shari'a na birnin Paris.